Jama'a, assalamu alaikum, sannunmu da sake saura da ku a labarin mako daga nan Almansur TV, tashar da ke watsa shirye-shiryenta a YouTube channel mai suna Almansur TV. Idan a yanzu kuka lalabo mu, ku danna mana subscribe da alamar ƙaraurawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Sunana Abdulaziz Abdulhadi, nake farin cikin gabatar da labarin wannan makon. Da farko ga muhimman kanin labaran. Ƙungiyar matasa da ake ce ma AGLT Taimako sun yi bikin ba da takardun sanin yadda ake amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa cewa da ordinateur ga yara 'yan makaranta a CSP Kallataransa. Wasu 'yan jam'iyyar CPR Inganci sun ci tuwon fashi bayan bikin karɓar su a matsayin magoya bayan jam'iyyar PNDS Tarayya a garin Maraɗi. Ƙungiyar masu aikin sa kai na sharar makabarta a Maraɗi sun kiraye aikin noman ciyawar da ta mamaye makwantai a wannan lokaci na damuna.
Shin kun san abin da ya sa EPSP ta zama lakwal ta ɗaya mai zaman kanta a Nijar? Saboda ita ce jakar magori, wadda take da jerin gwanon manhajojin karatun aikin asibiti, sannan sun tanaji kayan koyarwa na zamani wanda suka hada da laboratories, na'ura mai ƙwaƙwalwa wato computers domin bincike da kuma ɗaukar darasi.
EPSP ita ce ta ɗauki nauyin gabatar maku da labaran ƙarshen mako daga nan Almansur TV. A wani yunƙuri na kama makannansu wurin shiga zamani, ƙungiyar AGLT Taimako ta shirya horon aiki da na'ura mai ƙwaƙwalwa ga wasu ɗalibai na firamare da sakandare a makarantar CSP Kallataransa da ke Maraɗi. A game da wannan, Almansur TV mun shirya muku wannan rahoton.
Ina jin daɗi kamar bayan da ma zan faɗa ba. In buɗe Word, in yi a registration shi, in sa mishi kula.
Ina jin daɗi yadda ba ma na iya kwatanta yadda nake jin ya. Yanzu abin da na sani cikin ordinateur, ina iya shiga Word, in yi in rubuta text, in yi saisir in ya, in yi a registran ya, in sa mai couleur. Ina iya déplacer ya ma à gauche, à droite ou bien au centre.
Wasu daga cikin ɗaliban da aka karrama kenan suke nuna murna game da samun takardar iya sarrafa na'ura mai ƙwaƙwalwa cewa da ordinateur a makaranta mai zaman kanta sai SP Kallataransa da suka haɗa ƙarfi da ƙungiyar matasa AGLT Taimako. Kusan ɗalibai 169 ne suka samu wannan horo, aka ware mafi ƙoƙari aka karrama su. Bikin karramawar ya samu halartar iyayen yaran da malamansu da sauran al'ummar da suka san fa'idar amfani da na'urar kwamfuta. Da ya hau mambarin magana, shugaban makarantar CSP Kallataransa, Malam Musa Garba, cewa ya yi.
Da asalin abin na 'yan lakwal ɗin ne kaɗai, amma tare da shawarar 'yan uwa sai a ga ya kamata a buɗe dukkan ma mutanen gari gaba ɗaya kowa ya ƙaru. Don haka sai ya zamanto aka buɗe abu. Magana ta biyu da nake so in yi shine akan wannan matasa masu ƙoƙari, masu himma, waɗanda ire-irensu ne ake buƙata a cikin wannan zamanin da muke, wanda mafi yawancinsu duka babu wanda yake shekara 40. Su ne suka tashi tsaye, suka yi tunani, suka kawo ƙungiyarsu wadda babban burinta shine taimako. Kuma ga ɗaya daga cikin taimakon da suka yi na al'umman Maraɗi, sun zo sun karantar da su wannan na'ura mai ƙwaƙwalwa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimaka masu.
Masu iya magana ke cewa sanin asalin ƙashi ne ya sa kare ya ci alli, sanin fa'idar na'ura mai ƙwaƙwalwa ne ya sa suka yi tunanin nazarin taimakawa ƙannansu don su amfana da wannan ilimi na kwamfuta. Abdulrazak Sani Umaru shine magatakardar wannan ƙungiya ta AGLT Taimako, ya yi ƙarin bayani.
Cikin ikon Allah, tare da haɗin kan wannan makaranta ta CSP Kalla Taransa da suka ba mu goyon baya, muka gabatar da wannan horo a tsawon wata guda a cikin wannan makaranta. Ɗalibai kamar yadda na ce guda 169 suka samu wannan horo, kuma muna fatan wannan horo da suka samu kar su tsaya, domin shi horo akan na'ura mai ƙwaƙwalwa idan ka fara koyon shi kai tsaye to ya kushewa kake, amma idan ka ci gaba da bibiya kana bincike kai da kanka, kana iya binciko abin da wanda shi koyar da kai ma bai san shi ba, domin ilimin na'ura da mai ƙwaƙwalwa ilimi ne mai zurfi mai yawa.
Wannan ƙungiya dai ta AGLT Taimako na da tsari cikin dokoki da ƙa'idodi kafin shigowa, kuma ƙofar na buɗe ga kowa.
Wasu magoya bayan jam'iyyar CPR Inganci sun ci tuwon fashi bayan da ɓacin rai ya sa su zuwa aka yi bikin karɓar su a matsayin sabbin magoya bayan jam'iyyar PNDS Tarayya. Sai dai bayan kwana 3 sun tabbatar da cewa suna a inda aka san su. A game da wannan, Mansur Sani ya haɗa mana wannan rahoton.
A cikin wannan makon ne magoya bayan jam'iyyar PNDS suka yi bikin karɓar wani jigon da ke tattare da magoya bayan shi da suka fito daga jam'iyyar CPR Inganci. An yi taron bikin a ƙarƙashin jagorancin Loli Isa na PNDS Tarayya da Malam Sabi'u Mai Magani da ke da matsayin faɗa a ji a cikin jam'iyyar a halin yanzu. Ga kaɗan daga cikin yadda taron yau kana da muka ɗebo a wata bidiyon da ke yawo a wayoyin mutane da ke a manhajar WhatsApp da ma furta wasu kalamai da ke matsayin gugar zana.
Shi yasa na yi alƙawalin zan ɗauko 'yan kuɗi in ba su kowa ɗan share hawaye. Firizidan ƙinmu Lawali Isa shi zai ba su wannan kyauta.
Ɗan cewa Alhaji Sabi'u mai ruƙiya ya ba da ga wannan maƙudan kuɗi wanda ya ba wa'annan matasa, ba zo ana maganganu na ƙarya ba, na saba alƙawari. Kowa da kowa ya gano da cewa maƙaryata ne.
Bayan kwana 3 da faruwar wannan taro, sai gashi ta canza zane, inda Nura Billere na unguwar Bagalam da ake rantsar da shi da tawagar tashi ya kira taron tattaunawa don sanar da jama'ar duniya cewa Angulufa ta koma gidanta na tsamiya.
Kowa ya sani dan CPR ne, kun ba a taba hauka ba aka warke daidai. Amma duk uwa ba ta fatan ta rabu ɗanta ko da shege ne. Kuma kowa ya sani Maraɗi ba mu da wani jagora kawo Kasim Mamman Mukutar. Ina neman afuwa kowa wagga tahiya ku zo. Allah Ubangiji sa yadda aka dawo aka samu saɓani aka gyara, to tahiyar da za a yi yanzu za ta ɗore hakan ga a bisa cika alƙawalla. Yana neman gahara.
Mu dama sai fayar inganci, mu Allah muka sa gaba. Duk wani shaidani da yake ganin zai iya tasiri a kanmu, mu sai fayar inganci, to ya cire a kan shi, ba za ya nasara ba.
Jin haka ya sani nemi jin ta bakin wani bangarori na PNDS Tarayya ɗin, musamman Malawali Isa da kuma Malam Sabi'u Mai Magani waɗanda suka jagoranci taron, amma hakan ya cittara. Wannan tafiya dai ta zaman doya da manja da jam'iyyun biyu ke yi da za a iya kiransu da 'yan gida ɗaya. Wannan wuta ta jima tana ruruwa a wannan jiha ta Maraɗi.
Kar ku sha'afa, labaran da rahotannin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Almansur TV, tashar da ke watsa shirye-shiryenta a YouTube channel mai suna Almansur TV. Ƙungiyar masu aikin sa-kai na sharar makabarta a Maraɗi na kira ga al'umma musulmi na garin domin gama ƙarfi wurin noma ciyawar da ta mamaye makwantai a wannan lokaci na damuna. Almansur TV mu halarci aikin na sharar, ga rahoton da muka haɗa muku.
Ƙungiyar da ke kula da gyaran makabartu ta jihar Maradi da ake ce ma CGCSP da suka saba aikin shada da rufe ramukan a kowane ranakun Asabar da Lahadin mako. Idan wannan lokaci na damuna yayi, aikin kan fi ƙarfin su saboda tarin ciyawa da ke mamaye makwantan, abin da ya sa su fitar da sanarwa a kafafen yada labarai da masallatan Juma'a domin kiran jama'ar musulmi wurin zuwa don gama ƙarfi don noma hakkin da ya mamaye wurin. A ɗaya daga cikin manyan makabartun yamma da ake kira da makabartar Nasali da ke yammacin garin. Sai dai aikin na wannan karin ba a samu halartar bakin jama'ar garin ba, sai dai su da suka saba aikin sa kan. Larwani Tahiru shine shugaban wannan tafiya, ya yi ƙarin bayani.
Tun ƙarfe 7 na safe nake, har yanzu in ka diba muna 12 ba wani abu. To ba mu samu ƙarin namiji mutum 10 ba wanda ya zo baƙo, sai dai wanda muke aiki da su. Tunda mu yau kiran da muka yi, mun aza kayan aikin mu ma ba su isan mu aiki. To amma kuma ka san shi al'amarin shi mutum dole sai an zanki mai uzuri.
Mata da yara na cikin masu karɓa kira a ƙungiyance a cikin wannan aiki, ko me za su ce?
Wannan al'amari ne wanda ya shafi kowa da kowa, musamman mazaje majiya ƙarfi. Yana da kyau su zo su taimaka mana cikin wannan tahiya.
Da maza da mata da 'yan yara-yara matasa, uwan da ya kamata su yi aiki su muke so. Amma mutane sun tsaya suna wasa da abin Allah da na Annabi.
Fatsima Adamu da ke da matsayin shugabar mata masu aikin makabarta ta bayyana dalilin shigarta wannan aiki na sakai da ma saƙonta ga jama'a.
Mahaifiyata Allah ma wa'adi. Ina zawwa ziyara, ban taɓa zawwa ba. Na zo sai na iske in muka zo ziyara sai mu ga mutane.
Sai aka ce ai aiki ake samedi dimanche, aikin makabarta aiki. Sai na ce to mi zai hana ma kawai ma in dinga zawa. Daga nan sai na samu raina kawai samedi dimanche in ba ciwo ba ko wani balaguro ko wata sabga ta gida, ba abin da ke yanke ni daga nan. Kamun yanzu mu komo, mutane da yawa sun sani ina zawa nan wurin maza. In na game da su cewa suke cema wannan aikin naku ku aiki na canja bigi wannan aikin naku. Aiki na Allah ne kuma yi ma kai ne. Kenan a zo maza da mata, yara da manya, saboda ko yaro ya zo akwai aikin shi.
Idan aka ce aikin Allah ne, to akwai wuya a gare shi. Ko menene matsayin wannan aiki a musulunce? Malam Nura Ladan, wani malamin addinin musulunci a jihar ta Maraɗi, ya amsa wannan tambaya tare da jan hankali.
Kaga gyaran makabarta, shararta da kuma rufe ramu waɗanda suka buɗe, wannan aikin alkhairi ne wanda yake musulunci na son shi, saboda musulmin nan da ke cikin kaburran nan suna da haƙoƙa a kan mu da ke nan duniya. Bai kamata ba mu ga kaburbukansu ba sun buɗe ba mu bar su a buɗe. Dalilin hakan ga Allah na iya sabko mu da wata musiba idan ya zama ba ma gyaran su. Muna godiya ga waɗanda ke kira zuwa ga ayi wannan aiki da kuma masu tafiya su aikata da jikinsu ko masu aika dukiyarsu domin a sai abin shan ruwa ko abin abinci a ba ma'aikata. Kowa gwargwadon hidimar da ya gwargwadon ladar da zai samu a wajen Allah.
Tare da fatan Allah ya ba al'umma ikon zuwa, ganin cewa aikin ba karewa yake ba, ana yin shi a kowace Alhamis da Asabar da Lahadin mako. Mansur Sani, Almansur TV.
EPSP ta mamaye manyan sassa na ƙasar Nijar, waɗanda suka hada da Niamey, Maraɗi, Agadas da kuma Konni. Shin me kuke jira? Ku tuntuɓi EPSP a adireshinsu ko kuma ta lambobin wayar da kuke gani kamar haka.
Nous ne contentons pas d'être bon, mais d'être les meilleurs. Kenan mu muka ce cikin maganar mu, mu ban mu zama mu ce mu iya, ya kamata mu ce mu yi kowa iya.
Makarantar EPSP da ta shahara ta ƙware wurin ba da horo a fannin da ya shahi aikin likita su ne suka ɗauki nauyin muku labaran ƙarshen mako daga nan Almansur TV. Idan a yanzu kuka lalabo mu, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Duka-duka abin da ya sawaka kenan ta fuskar labaran ƙarshen mako daga nan Almansur TV. A madadin kowa da kowa, Abdulaziz Abdulhadi ke cewa ku ci gaba da bibiyar Almansur TV. Almansur TV, hantsi leƙa gidan kowa.